Alamina jam'in jam'i, al'alamina jam'in al'alamu ne. Bi zunubil alamina mana halittun Allah bai ɗayansu. A ta Ibn Taymiyya zo bi ulumiha da dukkan ilmansu, duk ilmansu gaba ɗaya ya san su. Ba mutum ake magana ko aljan ko alamu, kuma jam'in alamu ɗin alamuna, kaf ɗin alamuna, ilimin su da suke da shi kaf ɗin ya tattara wannan ilimi. Kun taba jin sun soki wannan? Kun taba jin sun yi lacca kan yadda ake wa Shehu Busiri a ce za a yi tankaɗe, a yi rara, za a yi zankaɗa kan Shehu Jazuli a cikin Dala'ilu ya yi guluwi? Me guluwi? Ya ce talabiqa min salati shay'un, talabiqa min salami shay'un, talabiqa min albarakati shay'un, talabiqa min arrahmati shay'un, shine guluwi. Kun taba ji sun yi gangami munafikai akan wannan babban shaidancin da yake littattafan manyan malaman su? An taba ji? Bi ulumil alami na jami'a, bi zuhudin, ya zo bi zuhudin wata ayidin wa dinin wa quwwati. Wannan sifofinsa ne duka. Fallazi hawa ulumul alami na jami'a, mutumin da ya tattara iliman talikai baki ɗaya, akbaru min an yalhaqahu fi ilmihi khata'un, to ya girmama daga kuskure ya same shi, domin shi kuskure yana biyo bayan mai jahilci. Aikata abin da ba daidai ba bisa jahilci ake ce masa me? Kuskure. Sanda ka zama ka san komai za ka yi kuskure? Jahilci shi ke jawo ka aikata abu ba daidai ba. An fahimta? To sai zama ka san komai. Saka mutumin da ya san komai mustahili ne ya zama ba masumi ba. Ya san komai, to wannan ba ma sifar annabawa ba ce. Isma sifar annabawa ce, ba ma sifar Allah ba ce ita isma, ta an ta halitta ce, ta wasu manya ne a halitta. Amma sanin ilimin talikai baki ɗaya wannan sifar Allah ce. Shafi 376 cikin Al'uqudud Durriya suka kuma cewa faqa bil ilmi wal fada'il lil khalqi fa adha imama kulli imami, adha imamu kulli imami. Faqa, Ibn Taymiya ya fifici lil khalqi halittun Allah, bil ilmi a ilimi, wal fadli ko wal fada'ili da darajoji, duk wata falala, to Ibn Taymiya gaba yake da halittu gaba ɗayan su. Faqal khala'iqa lil khalqi, faqa lil khalqi, ya wuce dukkan halittu ame al ilm, ame al fada'il. Fa adha, daka ya zama shine ya wayi gari imamu kulli imami, limamin duk wani limami, ka'inan man kana ayyan kana zalikal imamu fabnu Taymiyata imamuhu. Kowane limami mamu ne, Ibnu Taymiyya ne gabansa. Kuma lil khalqi, halitta, ya wuce dukkan halitta Allah a falala, ya wuce dukkan halitta Allah a ilimi, kuma ya kasa samun sifar da dukkan annaba suna da ita, wanda gashi gaba yake da su a falala, kuma su duka suna da ita, shi bai da ita. Ta yaya ke zama gaban su a falala, sifar da dukkan su suna da ita, shi bai da ita? Huwa fi rutubatin nabiyina fa alam, kan ka tsaya rufe rufe kana laɓe laɓe. Darajar annabawa akan ta yake, akan darajar annabawa yake, yana cikin makamin annabawa. Fa'alam, ya ce ka san haka, haka za a akhbaran nabiyyu Tihami, kuma annabi ne ma ya ba da labari. Cha Ibn Taymiyya yana da darajar annabawa. La ilaha illallah. La shakka anna alladhi faqa ilmuhu wa fadluhu jami'al khalqi. Nan nake cewa babu shakka duk wanda ya fifici dukkan halitta a falala da ilimi, wasu ba imaman dunahu jami'ul a'imma, ya zama limami da duk limamai babu kamar sa, shine gaba da su. Wagadat rutbatuhu misla rutbatin nabiyina sawa'an bi sawa'in, darajarsa ta zama daidai da daraja annabawa. Wannan ma ai yayo kas da shi. Faqa bil fadli aka ce bil ilmi wal fada'il lil khalqi, ai ya gina ya rusa ma daidai tashi da annaba, an rage shi ne wannan. Annaba ba khalqu ba ne, to an ce faqa lil khalqi.
Sawa'an bi sawa'in alaihim bi kaunihi imamuhum, la budda liman kana kadhalika an yakuna akmala min al-anbiya'i bi asrihim. Wannan ya zama shine ma mafi girma, mafi cika daga dukkan annabawa. Wa illa kana zamu batilan mu'addiyan bi sahibi ila kufri. In ku ba haka ba, to zai bayu ga cewa wanda ya faɗi wannan magana, in dai ba haka mutumin nan ke ba, ka faɗi ta kansa, to ya zama kafirci wannan. Wa qalu, har yau daga irin dalilan da suke nuna cewa da gangan suke tauhidi, ƙarya suke faɗar tauhidi. Ba salafi ba abin da ya haɗa shi da tauhidi, ba mushriki irinsu, sai dai sun raina ka ko baka san su ba. Ku duba shafi 379, al-uqud ad-durriya har yau. Kana kanzan li kulli dalibi ilmin wa liman khafa an yura fil harami wa li'aqin qad jaa yashku min al-faqri ladai yanalu kull marami. Yashkunna a cire alif wa alif ɗin nan ta gaban waw. Yashku ita aliful jam'i ce, ba a sa ta sai idan ma qablaha jam'un, wannan kuma qablaha mufradul li'aqin, da haka yashku ba waw ba alif kai. Kana kanzan li kulli dalibi ilmi wa liman khafa an yura fi harami. Ibn Taymiyyah taska ce ga duk mai neman sani. Wal liman khafa an yura fi harami, ko wanda yake neman a tsare shi daga afkawa haram. Ibn Taymiyyah mai tsarewa ne, yana tsare wani daga afkawa haram, shi kuma ya afkawa haram, hankali zai karɓi wannan? To idan baya afkawa haram ya zama mai ma'asumi. Wali aqin qajja a yashku min al-faqr ladaihi. Haka dukkan wani kangare da kangararre, ja a yashku, da ya zo yana Ibn Taymiyyah kukan alfaqri min alfaqri, talauci, da dai yanalu kullu marami, duk abin da yake nema na arziki da wadata Ibn Taymiyyah zai masa. Mai kukan talauci ya je gun Ibn Taymiyyah, ladaihi yanalu kulla marami, gun Ibn Taymiyyah zai samu dukkan abin nema, biyan buƙata ta dukkan abin nema tafi gun Ibn Taymiyyah. Yanzu wanda yake wannan shi wannan dan fitsara wannan suke sa baki ana magana tauhidi a littafansu wannan take, suna ma alfahari da cewa aje a duba dan a san waye Ibn Taymiyyah, kuma a zo ana magana dan fitsara su ce za su yi magana tauhidi. Hadha ilban wa ma lahu min musawin fihi min alimin wala min musami. Haza ya tattarar da ilman ilimi, ma lahu min musawin fihi, bai da wanda yake daidai da shi a ilimi. Duk ilimin mai ilimi bai daidai da ƙasa da Ibn Taymiyyah ne shi. Min alimin musawin fihi, min alimin daga masani, an san sai alimin nan Ubangiji na ciki, sunan Allah ne shi kansa. Wala min musami, ko mai ɗaukaka ko masani ko maɗaukaki, to malahu min musawi, la a ɗaukaka la a ilimi, Ibn Taymiyyah bai da madaidaici, ma'ana bai da shariki. Ash-shariku huwa al-musawi. To Ibn Taymiyyah bai da musawi a ilimi, bai da musawi a ɗaukakarsa, maɗaukanci ne shi a iliminsa, makaɗaici ne shi a ɗaukakarsa. La haula wala quwwata illa billah. Lam yakun fid dunya lahu min nadhirin fil baraya fil fadli wal ahkami. Lam yakun fid dunya lahu min nadhirin. An fito da allantaka ƙarara. Fid duniya, a duniya baki ɗaya, lam yakun lahu min nazir, bai da kini. Fid duniya, a duniya baki ɗaya, fil baraya, a halitta. Albaraya sun na ga muku duka muradifatu ne na alamu. Baraya, wara, khalqu, kaunu, alamu zuwa ƙarshe, duka abu ɗaya ne, halittu duka su ne baraya. Ana cewa bariya, ana cewa baraya. Laisa lahu nazirun, bai da kini, fil fadli, a fadlarsa, wal ahkami, da iya sanin hukunce hukunce. A baraya duka bai da kini. Alimun fi zamani faqa bil ilmi jami'al a'immatil a'lami, kana fi ilmihi wahidan faridan lam yanalu ma nala fil ahlami.
Kana fi ilmihi wahidan, a iliminsa makaɗaici ne, faridan maɗayanci ne, lam yanalu ma nala. Darajar da Ibn Taymiyyah ya samu a ilimi ya kaɗaita ya ɗayanta da ita, ba wanda ya sami ta fil ahlami, ko da a mafarki. Ko da a mafarki ƙaryarka kaga yau ka kayya Ibn Taymiyyah, balle a farki. Alimun fi zamani faqa bil ilmi jami'al a'immatil a'lami. Malami ne da a zamaninsa ya kere wa dukkanin limamai daga manyan malumma a'lam. Idza ta'ammalna labiyati sitta, in mun kula da baitukan nan shida, naraha qad tadammanat min as-sifatil ilahiyya, ma ga sifofin Allah ga sunan. Daga cikin ƙaun Ibn Taymiyyah mushtakan yashku ilai mushtakan yashku ilayhi al-khalqul faqra. Ibn Taymiyyah gun kai ƙara ne da ake kai ƙarar talauci gunsa. Sifar waye wannan? Qadiyan li kulli barrama qada amaramihi indahu. Ibn Taymiyyah mai biyan dukkan wata buƙata dai da mutum ya je nema a gunsa, aikin waye? Kaunuhu bila musawin fi ilmihi wala thaniya lahu. Ibn Taymiyyah bai da madaidaici, Ibn Taymiyyah bai da na biyu. Waye bai da na biyu? Kaunuhu mutaqaddisan anin naziri fi jami'il baraya. Kasancewa Ibn Taymiyyah matsarkaki gaburan kini a cikin dukan talikai. Sifar waye wannan? Wadaniyatu fil fadli wa fasl al akami, fardaniyatu fil ilmi, fala yudanihi mudanin walau fi al ahlami. Wahid ne shi, yana da wahdaniya a falala, wahdaniya a fasali rarrabe hukunce hukunce, fardaniya a ilimi, babu wanda ya kusa da shi, ba wanda ya daidai da shi ko da a mafarki. Sifar waye wannan? Tafawuqu ala jami'il a'immatil alami bila sunya ka'inan man kanu. Ya fifici dukkan talikai baraya ba da togaciya ba, ba da togaciya ba. Wane ne wanda ya fifici kowa ba da togaciya ba? Kullu man kana kazalika yajibu an yakuna ma'suman min al-akhda. Ya zama Allah sannan yana kuskure. Ya kamata a sake zance. Ko dai magana baya kuskure ƙarya ce, ko waɗannan baituka ƙarya ne. In dai baitukan nan gaskiya ne, Ibn Taymiyyah ba ma'asumi ake magana. Ibn Taymiyyah uban Allah ne, mai cikakkiyar allantaka ma gaba da Allah. Domin gashi Allah yana hukunci, yana tashin hukuncin, yana hana Allah, yana tashin hukuncin Allah. Ana azaba kabari, yana zuwa yana hana aita, yana tsere su, tsiratar da na kabari daga zalunci, yana fidda su daga duhu zuwa ƙarshe. Nazarta al'al maqabir rahmatan. Wannan sifofi ne na allantaka. Kaga ya kamata a sake lale. A juzi a shafi na 298 salafawa suka ci gaba da cewa wajun duka min ahli sama'i mala'ikun yamudduka minhum mawkibun ba da mawkibi. Mala'ikatun na gyara mai zama mala'ikun. Junduka rundunar ga ya Ibnu Taymiyata min ahli sama'i, daga mala'ikun sammai, mala'ikun mala'iku ne, su ne rundunar da suke dafe bayanka. Yamudduka minhum, daga sammai mala'iku suke saukowa, mawkibun ba'da mawkibi, mawkibi mawkibi, dandazo dandazo na mala'iku suke yo ayari don rakiyarka, daga sammai suke saukowa. Kana tafe dandazon mala'iku na rakiyarka. La ilaha illallah. Azmi taqiyuddin Ahmadu, bi azmi taqiyuddin Ahmad tuttaqa tofa tuttaqa suruba zamanin bil qawadi mur'ibi. Bi azmi taqiyuddin, da ƙarfin himmar taqiyuddin. Wa taqiyuddin? Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani shine taqiyuddin. To da azmar sa, mana ƙarfin himma ta sa, tuttaka surufu zamanin, ake neman tsari daga musibin zamani. In musibin zamani sun taso ma, nemi ɗaukin Ibn Taymiyyah, da ƙarfin himmarsa zai tsare maka musibin zamani. Bil qawadi mur'ibi, mai firgitawa ga abin da yake firgitarwa.
Duk wata musiba take firgita ka, ga yawa Ibnu Taymiyya, shi ko firgita ma ita musibar take firgita ka din, ya maka maganinta. La ilaha illallah. Wannan sai da ce subhanahu min wahidin la sharika la. Haka ya kamata su dinga cewa, ba magana Shehul Islam rahimahullah, sai da dinga Shehul Islam subhanahu min wahidin la sharika la. Wa bil jadbi yustasqal gamamu bi wajhihi fa nusbiha fi rawdin kanadihi mukhsibi. Fil jadbi, halin farau abunan fari, nastasqil ghamama bi wajihi, da albarkar fuskarsa muke roƙon a sha da ruwa. Allah, saboda Ibnu Taymiyya ai ruwa. Fa nusbiha fi raudin, sai mu wayi gari cikin dausayi, kanadihi musbi, wanda yake ya zam jigawa saboda yawan ruwa da aka bayar albarkar Ibnu Taymiyya bi wajihi. Yadda aka ce wa abyada yustasqal gamamu, in ji Sayyidina Abu Talib, suka ce a baka san waye ba. Wa fil jadbi nastasqil gamama bi wajhihi, da fuskar Ibnu Taymiyya muke neman sha da fari. Fanus biya fi rawdin kana di mukhsibi, sai mu zama cikin maimakon fari sai mu koma cikin dausayi. Fi raudin kana dihi mukhsibi bi me? Bi wajhihi, da albarkar fuskar Ibnu Taymiyya. Ya ta ce albarka annabi su ce shirka, sai dai kai aikin ka nagari. Amma Ibnu Taymiyya ba shegen da ya aibata waɗannan manyan salafawa ba mu taba ji ba. Suna karanta suna jin daɗi har suna gori. In baka san shehun mu Shehul Islami ba, tafi ka karanta Luqudud Diriya ka san waye. To gashi na karanta, ina salafawan, ina suke? Dole su ɓuya, dole su ɓata, dole su canja layi. Ba a magana kucakun manya wanda yau na kawaitar da su, lillahi alhamd. Manya sun zama yara, gayya duk ta ɓata, sai dai gun rabon makami, amma a fagen ilimi ba mai ɗaga kai. Ta haddusan bi ni'matillahi wala dama ita gaskiya ka ta gada, ka ganta lange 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 daidai mara, kana kai hannu ka ji kakkakau, kudura ta buta kanka. In za su fi haka yawa, Allah zai kawaitar da su. Yau ina manya? Kowane shaƙi sai dai ya ɓoye ce ka ce kaza, ka ce kaza, kai fito ka faɗa da kanka. In ka cika namiji fito. Sai dai su zama mazaje irin Juha. Sun zama mazaje irin Juha. Wani Juha ne da ya auri wata mace mai ƙarfi, sai sun faɗa ta daga ta buga da. To daga nan sai ya canja dabara, da ya ga ta fusata sai ta fito gulgulgul da gudu, sai ya shige ƙarƙashin gado. Tana da jiki, sai ta yi ta kasa bin sa, ta kasa shiga. To in ya amince ta bata ta kasa shiga, in kin cika namiji shigo. To yau salafa haka suka koma, sun in ka cika namiji shigo, to in ka cika namiji fito. Ina kuke, ina suke? هذه الأبيات الثلاثة فيها من الصفات الإلهية كون الملائكة الكرام جندا لابن تيمية يتواكبون لخدمته أفواجا. Kun gani gashi yau ga inda Taimiyawa suka kai. Mala'iku yaran Ibn Taymiyyah ne a kallon su, rakiyarsa suke afwajan, maukibun ba'ada maukibi. Kaunin nasu yattaquna bi azmihi surufaz zaman, mutane na neman da fuska da azma himma Ibn Taymiyyah take tsara mutane daga musibin zamani. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qawadihi almur'iba, da musibinsa masu firgitaswa. Kashfuhu lin-nasil jadba wal jafafa hatta yusbihu fi ragadi aishin khasbin bi rawdihi. Ibn Taymiyyah yana iya yayi wa mutane fari, yana iya gusan musu da bushi, mana bushewar ƙasa, ya mai da ƙasa ta zama jigawa, ya mai da fari ya zama damuna, ya mai da ƙasa ta tsirra, ta fita da tsirrai daga ƙudurar da azmarsa, ba da azmar da ba da Ubangiji ba, da himmarsa. Wala shakka anna sahib hadhihi al-awsafi ajallu wa a'la min al-khada'i. Wannan sifar kuma ka ce mana yana kuskure saboda baka da kunya, gu ya kure ma. A'a, A dai sake lale a duba shafi 381 don a daɗa sanin su a yi salafawa marasa kunya ƙarya, masu tauhidin baka, mushrikai cikakku. Shi yasa ai kun ga yau sun haɗe da ƴan uwansu mushrikan. Gaskiya ta yi halinta, sun ji matsar tauhidi ta yi matsa, mushrikai sun haɗu gu ɗaya. Idan da gaske haɗuwar tasu ta gaske ce, ai a gidan gwamnati ake neman su mu haɗu da su. Ina wannan batun yake? Wanda yadda da kansa ya fito. Shafi 381 suka ce wa tafajja addinul qawibu li faqdihi wa baqiya gariban, baqi gariban zai zama saboda laruran waƙa, baqi gariban yubtala wa yusamu muzmata nasiruhu nasiruhu allazi awsafuhu abadan takunu ala siwahu haramu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah. Mai wannan maganganu ana batun tauhidi ya kamata ya ji kunya. Wannan a kundin salafawa wannan take. Tafajji addinu, masifa ta samu addini alƙawimu madaidaici, lifaqdihi da mutuwar Ibnu Taymiyya, wa baqiya gariban, addini ya zama bako, bai da gatan komai. Yadda bako yake a garin da bai san kowa ba, bai da komai, to haka addini ya koma yubtala wa yusamu, ana ta jarrabtarsa, ana ta daɗa kewaye shi da musiba. Saboda me? Muzmata nasiruhu allazi awsafu abadan takun ala suwar, domin mai taimakonsa ya mutu. Don haka addini bai da komai, ya zama bako, bai da kowa. Nasiru wallazi, dan kaga ce Nasiru irin sunan babana ake nufi, ta ce a Nasiru din ba irin wannan ba ta Muhammadu, ta ilahu, domin allazi awsafuhu abadan takunu ala siwahu haramu. Nasiru din mai sifar, mai sifofin da har abada haramun a wasabta wani da irin sifofinsa, to shine irin Nasiriya Ibnu Taymiyyah. Huwa nasirun allazi awsafu abadan takunu ala siwahu haramu, wanda sifofinsa, sifofin Ibnu Taymiyyah haramun ne a sifanta wani da irinsu. Wa kenan? Na cewa kenan? Marar da an ardishi dan ke fito ma da karatun fili, allantaka suke faɗa, abin da duk da za a yi a yi. Man radda an ardi sha'ami bi azmihi, man sadda babal kufri wa huwa husamu, man radda gazana al-hubabi bi hasratin, man khallasa al-asra wa ma'tamu. Wane ne ya mai da an ardi sha'ami bi azmihi, ya mayar wa, ya kare ƙasar Sham lokacin Tatar, da Tatar suka timbe kan Sham, wane ne ya kare ta bi azmihi, da wannan himma wadda ce bi azmi taqidini Ahmad tuttaka surufu zamanin bil qawadi mur'ibi. To bi azmihin nan da wannan himmar da ake neman tsari daga musibin zamani da ita, da wannan himmar ya ba wa Sham kariya daga hari da farmakin Tatar. Shi ya kare su da wannan azmar, ƙarfin himmarsa. Man sadda babal kufri wa huwa husamu, waye ya kulle ƙofar kafirci bayan da ta zama wasasshen kan saka libiya jini na shige. Al-husam kenan. Alqadi'u, waye ya kare Sham sadda Tatar suka mamaye ta da azmarsa, ba da takobi ba, mana da ƙudurarsa, tunda shi bai taɓa yaƙi ba. Ko da kamar na tsamiyar da la'ilin nan da muka rubuta a tarihin dukkan rundunoni, sai dai buri, amma ba rundunar da Allah ya mata arzikin da raya sunnar jihadi a fagen daga banda Ashabul Kahfi. Kuma tarihi ya rubuta wannan, yadda duk kugen da aka buga insha Allah za a ga mun daga tutarsa ciki har zara kan sakali a fagen daga. Kakkakau kau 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 kau. Sai gashi makaryata a gidan mata da dogon gemu. An yi ko ba a yi ba? Dogon gemu a ƙarƙashin gado, ƙarshe da fatala da mayafi.
Da kallabi da zane. Na ce, amma yasa ba su sa musu jambaki ba don su daɗa bata kan in gane su? Aka ce aje a kamo su. Na ce tun da suka shiga cikin mata ku bar su su daka su tankaɗe. Ko ba yi ba ne? A can sama aka yi, ba wai labari na shekara 1000 ba. A can sama aka yi. Yanzu wannan su za su iya fitowa su taru Ashabul Kahfi. Allah mun gode maka. Man rada gazan lahu man biya sarti man khallasa al-asra wa hum aitam. Waye kubutar da ribatattu? Wane ne ya kare mutan gazana? Wane ne wanda da himmarsa ya kare waɗannan? La ilaha illallah. Tusarrihu al-abyat al-arba'a bi anna imat ad-din wa isbatahu wa hifdhahu kana bi yadi Ibn Taymiyyah. Karara nan ga abin da suke Ibn Salafa suke faɗa. Kiyaye addini, tsare addini ya a hannun Ibn Taymiyyah yake. Bayan mutuwar Ibn Taymiyyah, addini ya rasa mai tsarewa, rasa mataimaki. Min dunillahi ta'ala, ba aikin Allah ba ne, Ibn Taymiyyah ne yake masa. La ilaha illallah. ولهذا أصبح الدين القويم بعد موته عرضة للضياع وظل غريبا يبتلى بالفجائع. Ƙarara suka faɗa, daga sadda Ibn Taymiyyah ya mutu, shikenan mataimakin addini ya mutu, mai tsare albarma addini ya mutu, mai hana afkuwar musibu kan addini ya mutu. Ai sun faɗa ƙarara. Wataƙil ko yana gaba ko mun yi baya, lam najid ba'dahu mu'inan ala dari ma'inan siwa uyunin jawari. Lam najid ba'dahu mu'inan ala dari ma'inan siwa uyunin jawari. Bayan mutuwarka ya Ibnu Taymiyya, lam najid mu'inan ala dahari, muka rasa mai taimakon mu kan musibin zamani. Ma'inan, mai bubbuga da ruwa na jin kai da rahama gare mu, siwa uyunin kawai illa uyunin jawari, hawaye da ke zuba daga ido, shine abin da ya ragu. Jin kai da rahama da taimako duka sun mutu da mutuwarka. Lam najid ba'dahu mu'inan, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, huwa al-mu'in subhanahu wa ta'ala. Suka ce ba daga lam najid mu'inan, mu taimakon mu ya mutu bayan mutuwarka karara. Kuna ga wannan za su yadda a zauna da su? Ba su isa ba, wallahi al'azimu ba su isa ba, sai dai su tafi wannan yau na daban, na gobe daban, na jibi daban. To amma mu gode Allah. Kuma wallahi ni har gobe tausayin su nake ji, har gobe wallahi tallahi ba jin kansu nake, ba tsanarsu nake ba, tausayin su nake ji. Saboda babban musibar su shine sun riga zuciyarsu ta mutu, ba za su ci abinci ba sai ta kan wannan tsari. Ba su yadda Allah zai iya riƙe su ba sai ta kan wannan al'amari. Shine babban musibar da suka faɗa. Da za su ɗau darasi, ni kaɗai na ishe su aya. Abin da a yau nake ta faɗa, wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne, a ji a kansa nake. Amma me yasa nake iya faɗa kai na tsaye? Kullun yusibana illa ma kataballahu lana. Na imanin bani abu da zai sami ni sai abin da Allah ya rubuta mu. Abincinka yana gun Allah, abin shanka yana gun Allah, abin ɗora ka yana gun Allah, rayuwarka duka tana gun Allah. Shi yasa ake son ka zama mai itikadi a zuci, ba mai furci a harshe. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, kuma la sharika la. Ka kudura wannan, baka jin tsoron wani abu. Abin da zai taho maka Allah ne, samun ka Allah ne, rashin ka Allah ne, daɗin ka Allah ne, wuyar ka Allah ce, rayuwar ka Allah ne, rashin ka Allah ne. Wallahi ba ka tsoron kowa ba Allah ba. Musibar babu a ransu, aƙida babu a harshe take. Haka gani suke sanda duk suka karɓi gyara, ya za su ci abinci, ya za su yi da Muntada, ya za su yi da Rabida, bocar su ta ina za ta fito? Magana kenan, billahi alazim. Boca rigimar kenan. Yanzu wannan abin da nake faɗa, da zan haɗa da boca, da gaba ɗaya suna nan layi layi ana kokawa da boca a ciki. Matsalar kawai zalla hujja ce, ga ta zalla. A tsaya iya karatun Juma'a kaɗai bai ishi duk ɗan da mace ta haifa darasi ba. Yau gashi sati ya dawo, kwamfuta ta gaya musu jumlan nan da Ibnu Taymiyya ya Ibnu Taymiyya ke Ibnu Hajar abuwayar da yayi shekara 700 baya, in an ce Alhafiz zalla da shi ake.
Bai iya kwatar hadisi 170 a cikin Bukhari ba ko fiye, sai da ƙirƙirar kalmar da yau gashi shiru ba ita. Yadda na ce babu shiru ba ita. Na kuma gaya muku ga ita kanta talawunin da ya dinga yi, wanda kowanne ɗaya a cikinsu sai dai mu ci Allah ya ji kansa ya yafe masa. Ya ce an fihi, ya ce attaqihi, amma gurin istidlali da ta'aliki ya ce yantaki, dan ya san ba jumlar Bukhari ba ce, ƙirƙirar ta dan ya kwaci Bukhari. Ya yi dabarar fidda hadisai biyar da ya tabbata Bukhari ya san ba sahihai ba ne a sharaɗinsa, domin yana da yaƙinin Yahya ibn Bukair bai ciri hadisi ko ɗaya gun Malik ba. Yana da wannan yaƙini, amma ya sa hadisansa daga Yahya ibn Bukair daga Malik hakku biyar a Bukhari. Yau aka wayi gari an shiga rintsi, mun ce da duniya duk abin da ke littafin ne. Yau gashi Bukhari da kansa ya ce waɗannan biyar ɗin ba su inganta ba har a gona, domin a tarihul kabir gashi nan a hannun kowa, na faɗa an ji an ya tabbatar cewa Yahya ibn Bukair bai ji daga Malik ba. To amma ga riwaya kuma daga Yahya ibn Bukair daga Malik, a tarjamarsa kuma ya faɗa bai ji ba. An shiga rintsi ko ba a shiga ba? Dole ya ƙirƙiri wannan kalma fa inni an taqihi. Duk riwayar malaman Hijaz tsatsanta nake yi. Gashi yau sati, yau kwana biyu, ku kuma jira mu sati, ku jira shekara, ku jira ƙarni, ku jira bu yau mai fi suri. Yadda na faɗan nan haka take. Me yasa ba za su karɓa ba? Abincinsu shikenan magana. Wamma a baza mutane ai ihu ai hargowa, la tasma'u li hadha alqur'ani wala ghaw fihi la'allakum taghlibun. Sun gane duk abin da ke faɗa gaskiya ne. Dan me yasa ba sa ɗauko su tauna? Dan me yasa ba sa ɗauko su tauna? Iya karatun satin nan ba za a bi cewa bai gaba hadisi munkari ko ɗaya ba. Na kawo munkari ya fi 50 na Yahya ibn Bukair cikin dufa ɗaya, sama da 50 a iya Bukhari kawai, wanda banjin akwai ɗan da kansa ya ƙwarin da zai fito a kara da shi kan ƙwaya ɗaya a hadisan nan ɗaya. Wallahi duk wanda na ɗauraka a hadisan nan zan shiga da ku hamadar bahasi, ku mance daga ina na fito da ku, billahi al'azim. Dukkan su manakirin nan da na ta lissafi ba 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 ba, layin da na ja layin kowanne ɗaya da zan bi, to wataƙila daga ni da kunan sai kanmu ya fara zama ashimaɗi, ba mu fito daga wannan ramin ba. Misali yanzu jumlar da na garanta muku ta Zahabi, wadda ya juya duk abin da malaman jarhi da ta'dili suka faɗa kan Habib ibn Abi Habib dan ya kuɓutar da Yahya ibn Bukair katibu Malik. Wato nan wani abu na aji na zaci zuwa yau wani zai gano, shikenan in kuma haƙa rijiya an faɗa. Na ce muku jimlan nan da ya faɗa yana karantawa ga Malik, in ya kuskure Malik ya gyara mai, amma kaɗan ce aka take faruwa. Na ce shi kaɗai ya ga wannan ya ƙirƙira a basa ya faɗi ta. To rami na yi, za ci zuwa yau wani zai biyo ni a cikin ku, na ji shiru. To a daɗa bi, na zaci wani zai zo ce ni na gani a cikin Intiƙa Ibn Abdulbarr ya faɗi maganar, shi kuma ya girma Zahabi. In ce to shikenan kun faɗo gun, barin faɗa muku me yasa na ce Zahabi ne ya faɗi ta ba kowa ban da shi. To kuma mu shiga nan domin mai rintsin da yake gun na guda shi ma'ana. In na buɗe wannan to za a kuma cewa na kuma rikito da wasu manyan a imma ne za su zubu a nan gurin, ratatatata za su zubu na wacce na taƙaice ta. Da wani ya zo min da labarin ya ga jumla intika, to da matsala ta taso jajawur majalisi akalla 10 za a yi a cikin. Abin ya wuce duk yadda kuke ɗauka. Wallahi la yadda na ga muku ta'akkada indi bal ta haƙaƙa bal laqad ra'aytu la hawa. Allah kai ne shaida. Allah ina murna da abin nan, kakkai min yadda nake so. Allah ina farin ciki da ganin abubuwan nan da nake gani, kakkai min yadda nake so, la duniya la lahira. Allah kai ka san musibar da nake shiga in na tsintsinci maganganun, kai ka sani, kai ne shaidata. Amma addinin ka gaba yake da Shehu wani da Imam wani. Yayi yayi na duba yayi ba yadda zan nawa na tsallake, Allah kai ne shaida.
Da duk abin da na gani nake faɗa, da yanzu an jana'izar da yawa. Wannan jumlar da na ce shi kaɗai ne, don tattauran kashi ne in tara zawo. In tsaya kan Zahabi, ana buɗe ta abin da zai ɓarko ya isa. Abubuwan da na gani ƙarƙashin kalmar da misa Zahabi ya jara'ar ƙarya, faɗa ƙarya, ƙaryar nan ta yi sama. La hawla wala quwwata illa billah. Annabi ya gaskata. Ku kawo min takarda rubuta muku abin da ba za ku bata ba. Aka hana shi wanda duk baka zato shine nace muku wanda duk kuka gani a yaman nan ku nema ma gafara kawai. Ɗayan abu takwas ne. Babu na tara, ba na ba bakwai, sai ya bata a cikin takwas, ɗayan takwas. Ko dai ƙarya zai wa Allah ko ya ƙaryata Allah duk iliminsa. Ko ya wa annabi ƙarya ko ya ƙaryata annabi duk iliminsa. Ko ya wa malamai na Allah ƙarya ko ya ƙaryata malaman Allah duk iliminsa. Ko ya ƙirƙiri tasa ƙarya ko ya kafa hujja da maganganun maƙaryatan malamai irinsa. Ko shi ne wa. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ba ɗan da zai fita daga takwas ɗin nan kowaye. Wanda yake ganin ba haka ba, mallam yusaddiq fal yujarrib. Ce mun wane ya ce ya dafa wa wannan maganar. Ka ga tsiraicin da yake ƙarƙashin dafa matan da me ya fake? Wallahi da ƙarerai ya fake kowaye. Ban batta ba sai da na ga ba hujja komai a hannunsu illa tarin ƙarerai. Tarin ƙarerai. Ga sunan na fito da amsula. Kuma duk wanda na faɗa kuna jin tsit, ba mai iya tari. Sai dai a kaɗa wani guri, ai wani zance, amma abin da na tauna wannan an buga tambarin lahaula kansa. To wannan jumla ce ya kankanuwa na faɗe ta sadara na wuce ta. Tare da ni kuma nan raba dararen da na kanta da takardun da na jawo layi, Allah ya yawa da su. Kullum na kiyayar a ce ai yana afkawa malaman sunna. Malaman sunna su suke afkawa kansu. Da farko da ma'aiki alaihi salatu wassalam, wanda Allah ya musu umarni mutlaki cewa ku bi shi a yadda duk ya faɗa, ba za ku tsira ba sai kun yadda ya ce. Kuma shi kaɗai na sani. Suka yi masa kishiyoyi, ya faɗa suka musamar, suka yi tawili, ya kore suka tabbatar, ya tabbatar suka kore. Ya tsaya a Gadir ya kama hannun wanda zai fidda jama'a inda ya bi ya nuna. Aka juya wannan tsari baya, ya zama a sahul kutubi ko sunan gun babu, balle waƙi'ar. Sunan gun babu. Ai na ta faɗa sun ta a kwamfuta ko da sunan Gadir a Bukhari daga bakararsa zuwa nasa. Sunan gun da annabi ya kawwanar da makomar ƙarshe ta musulunci, hadasi mafi girma a tarihin musulunci na Gadir, ba a taɓa hadasi mai girmansa ba. Annabi bai taɓa kamban wani sha'ani irinsa ba. Bai da ko sunan gun babu a Bukhari. Ki duba tarkacen da nake ta fito muku da su kullum, da ya cika littafi da su, ya zama a sahul kutub. Gunda ma'aiki ya ji birki ya samar da makomar musulunci ta ƙarshe. Daga nan ce na bar ku da ku da Allah da abin da kuka ga dama. Ga ta muna ciki. Kuma meye musibar da muke ta tsoro a yanzu? Kafirai sun gano illolin nan. So kuke mu samu ku ido su baje addinin a farko can an wannan dungushe, kuma yanzu muna kallo ga hujja hannunmu, abubuwan nan ba a yi ba, mun san ba a yi ba, kawai ku haɗa kai ku ba mu tsoro mu shiru. Ba za mu shiru ba. Za mu ga duniya ba a yi ba, ƙarya ne ba a yi ba. Hadisin duk da bai tabbata ba, za mu ɗauki kurada mu datse kansa. Za mu ga duniya ƙarya ne ba a yi shi ba. Wanda zai tanka ya tanka ilmanci. Muna murna, ai da a kai muke. Gani muka zo rushe mana addini, muka rushe shi don addinin mai tabbata. Ba wani abu da zai rushe addini face ya waje ba a rushe shi. Wannan abun da muke kawo ba su rushe addini ba. Yanzu karan da aka yi gun saukar ayatul hijabi kadai bai isa musiba ba a musulunci. Ayatul hijabi ta sauka ɗakin na Aisha, ayatul hijabi ta sauka ɗakin na Zainab bintu Jahsh, ayatul hijabi ta sauka ma'aika kan dalilin tafiya yin tsugunu, ayatul hijabi ta sauka kan waƙi'ar walima, ayatul hijabi ta sauka gabana ni da iri na. Ni.
Sa dan mana addini. Ba ku yi murna da Allah ya kawo mafita daidai da lokacin da rintsi ya taso? Ba ku yi murna ba. Sai warware matsalar shine musiba gunku, saboda kuna ganin ana salwantar muku da abincinku. Duk wanda zai ci abinci da wannan musibar, Allah ka kashe shi da yunwa. Kuma ba su ji komai ba. Ina wata ce take firgita su, suke ga a gangami a nike shi, a yi gangami mu nike shi kan ya nike mu. Raya ku nake ba kashe ku nake ba. Ku mai da hankalinku jikinku. Ba su ji komai ba. Ita nake faɗa suke ruɗewa. Dan in na faɗa ɗin sai ta ci gaba da wasa ne, in na matsa sai ka aiko da gaske ne. Wannan abubuwan da ke fito da su sun fi waɗancan. To wallahi in dai ina numfashi ina gaya wa ‘yan maja, ku daɗa gangami, kun yi kaɗan. Wannan yayi kaɗan, ku nemo wani. Rigimar da take littattafanku ta ninninninka wadda kuka ji yanzu. Na'am, ku daɗa gangami, yayi kaɗan wannan. Amma shawara ta mafi kyau, ku ɗauki gaskiya, ku gyara kusakuran nan, a toshe wa kafirai kafa, a tsarkake musulunci. Allah ya kai mu ran Juma'a in fito muku da ba'alin yaumiyat na tarihi da za su fassara muku yaumiyat na hadisi, ku ga al'amura da kanku zai kusan bindiga da su. Kuma wallahi ba ku ba da kuka yadda in gaya muku, su ɗin da suke ɗaga kan ba su taɓa sanin maganganun nan ba, a guna suke jin su. Billahi azim, wallahi ba su taɓa sanin su ba. Wannan yasa ta suka gagare su tarewa, suka gagare su maganta, sai kaidi da filan da 419, a kulle a shirya wancan, a kulle a shirya wannan, a kulle a shirya. Ba haka ya kamata su yi ba. Ni wanda za su tarairaya ne su kuma yi ƙoƙarin kwaikwayo wannan usulubin, mu taru mu kare musulunci. Su suna ƙoƙarin su kare abincinsu ta kan kare shakhsiyatin da suke ganin ta kan ƙarairayin da suka tara musu suke cin abinci. Iyaka kenan, ƙarairayin nan da su ake cin abinci, shi kenan zance. Wani haka ya faɗa, ya ce hadisin Isra'i ma da Miraji wannan na ƙwanƙwasa sammai ba a yi ba. To yanzu Isra'i, hadisan da muke su ba muke karanta muku gun Isra'i da Miraji, shi masifarsa in ya je gun Isra'i, dan kullin da ake kasa albarkar wannan hadisan ne, ya zai ci gaba yanzu da karɓar kullin Isra'i da Miraji? Dan uwa, da aka ce maka wannan bai inganta ba, a gefe an ce ga yadda aka yi, sai ka je gun Isra'i ka faɗi wanda ya inganta, a baka kulli, ka gode Allah ka tafi. Shikenan sai abu ya zama tashin duniya. Abu ta juwaman a zauna lafiya. Ya tadda wani malami an mai fatawa, sai ya gumi yake ba amsa. Eh, matso kusa da shi ya rada mai ce, na san amsar. Ce Allah taimaka ka gaya. Ce ka ce baka sani ba. Ba shi kenan ba an zauna lafiya. Ca nake shi kenan an zauna lafiya. To salafawa ba su shirya haka ba. Abin takaicin kuma mu yan uwanmu wanda muke ganin an gine layin akan gaskiya, kuma an gini layin nan namu na ahlus tasawufi akan ƴaƴan ma'aikin Allah. Ya kamata duk mai bin sufanci zama ƴan annabi ne lamba farko gunsa, sannan ƴaƴan wani ko ɗan waye ɗan annabi ya fi shi. Haka aka gine mu mu. Kuma wallahi lazimi, da manyan jiya za su zo su ga abin da ƙanƙanin nan na yau yake yi, da an ga dafa bayar da za su yi masa. Da yaƙini nake gaya muku, su kam da an ga irin marin bayan da za su yi. Ai ana cewa annabi saranda suke. Duk tacin jijiyar nan da nake ba akan komai nake ba illa tsara ma'aiki da alfarmasa. Kowa ya yarda maganganun da nake kawo miyagu ne, kuma in suka tabbata annabta ta rushe. To a gun waɗannan manyan namu, gwanda ai bindigar duniya gaba ɗaya ta ƙone rana ɗaya lokaci ɗaya, annabi shi kaɗai ya fita. Ni na san haka annabi yake a gunsu. Rubbama abki idza zukirat labzatun ta'anika fil kutubi.
Ya Rasulallah, خذ بيدي وتداركني وأنت أبي.
Allahu alaihi wa sallam. Rubbama idza zukirat labzatun ta'anika fil kutubi.
يا رسول الله خذ بيدي وتداركني
Annabi ma yayi girma, yayi girma, annabi yayi girma da yawa. Au zakarna dara hijratikum jaratil ashwaq min sababi.
يا رسول الله خذ بيدي وتداركني وأنت أبي.
Wannan haka ya kamata annabi ya zama. Haka annabi kamata. Akwai daga irin waɗanda a yanzu da su ake zage-zage. A cikin waɗanda su ake zage-zage a yanzu, yake gaya wa wani mahaifinsa, yake ga wani amininsa, aminin nasa shi yake ganci, kaga duk abin nan da yake ya hau Facebook ya ta zage-zage, ya ce ni da shi ya gaya, mahaifinsu ya gaya musu farkon fara karatuttukan nan da nake ya ce wallahi mahaifinsu ya gaya musu, su da sarkin yaƙi ya gaya musu cikin Buharin nan akwai matsala. Ni da amininsa yake gaya, ce mahaifinsu ya gaya musu lallai malam an zo wani gaba da ya fara maganganu akan Bukhari, ce akwai matsaloli a cikin Buharin nan. Wani kuma daga cikin aminaina sai ke bani labari, bai san da wannan labarin ba, kuma sirkina ne ma, bai san da wannan magana ba da take ga muku yanzu. Har yanzu kuma ban gaya ba, sai dai yanzu a karatu in ya ci ni tun da ya san da shi nake. Sadda ya ban labarin ban bashi wannan ba da na gaya muku. Sai yake faɗa min yake cewa malam billahi allazi la ilaha illa a gabana, a gabana ba labari ake ban ba, sarkin yaƙi yake ƙwanƙwashe kan cewa hadisan nan na Bukhari akwai da yawa daga ciki ya dawo daga rakiyarsu. Ya ce karatun nan ina kiyaye Malam Kasiyuni yana ɗaukar karatun sanda malam yake bayan nan da rukoda mai hanji. Ya danna irin wannan mai yatsun nan da ake danna su, ya danna yana ɗaukar karatun. Ya ce da zai bi tsofaffin karatu a hankali, ina rantse ma da Allah sai an samu maganar nan kamar yanzu malam yake faɗar ta ina jinta. Yana cewa ya dawo daga rakiyar hadisai da yawa a Bukhari, kuma bai san waccan maganar da aka ruwaitan min da ita daga ɗaya daga masu zagi na a yanzu. Yake amininsa yake faɗa min wannan, kuma shi da a gabansa aka yi sha'anin Allah ne, kuma daga farko sa Buharin har ƙarshe a gaban malam bai taɓa faɗan ba. Amma yanzu gashi bayan zamani mai tsawon rubu'in ƙarni da rasuwarsa da nake wannan aikin ake maganganu suke fitowa. Malam ya ta ƙoƙarin lalle a sawa wasu daga cikin hadisan Bukhari baka, ya ga rintsin ba zai yiwu ba, rintsin ba zai yiwu ba. Amma tabbas na ji wannan riwayar guda biyu amintacciya. Lokaci yayi ne? To, ina ganin ai to mu ƙarasa wannan gabar. Wa biyadihi nusratud din fa huwa nasiruhu allazi hawa min awsafil kamali ma kana haraman ala siwahu. Bima fi tilka sifati sadduhu babal kufri wa hifzuhu shama bi azbihi wa radduhu al-a'da'a anhu wa inja'uhu al-asra wa himayatuhu lil aitami ila akhiriha. Fal ismatu fi haqqi man kana kadhalika shay'un jalalun wa qasqasun, shay'un jalalun wa qasqasun. Sai mu kwana nan, a kira sallah. Amin.